Ina 'yan madakhila masu cewa ba a wa shugabanni inkari in sun zo da munkari? Ya za su da wannan hadisi na Abdullah ɗan Umar da Abu Huzaifa da suka yi ƙarara gaba da gaba suka ce ba za mu yanka namu ba, kuma ba ka da dama kai wannan hukuncin da kai, kuma suka saki sojojin nasu. Abdullah ɗan Umar shi ma ba khawariji ne? Kun fahimta? Salim Maula Abu Huzaifa shi ma ba khawariji ne? Ina fata kun fahimci abu. Kuma annabi sai dai tambaya, ba ma wanda ya mai inkari, sai da aka mai akwai wanda ya inkari, sannan hankalin manzon Allah kwanta. Kenan al'umma ta ba da zauna zabar gada ba, suna ganin munkari amma ba su yi magana akai ba. Wannan shine fiqh da ke cikin wannan hadisi din. Iyakan lalacewa ce a ce wai al'umma musulmi su zauna suna ganin munkari mafi karanci da baki ba su iya magana ba, tur da al'umma za ta zauna a wannan rayuwar kuwa. Kullum abin da wancan matasa da malaman suke makaka suka ganewa shine ɗaukan makami fa daban, fito na fito da shugaba ɗauki makami a yaƙi da shi daban, rashin yadda da abin da shi wanda ya saɓa shari'a ko ya saɓa daidai, wannan kuma abu ne daban, ba abu guda biyu ba ne. Wannan ba za ka iya ƙira sai ka mujalladi nawa in ka ce za ka lissafa salaf tun daga zamanin manzan Allah har zamanin kaza da kaza, sai ka buƙatun mujalladai kana tara tarihin sahabbai tabi'a wanda suke inkari ga shugabanci da shugabancin da ake yi karar a cikin jama'a kuma. Haka mujalladai. Shi sa da aka matsa wani malamin cikin sa aka ce ga cin Siyar A'lam sai ce wai Siyar A'lam an-Nubala ba littafi na aqida ba, littafi na tarihi. Da yake sarrai ya shigo cin abin, dole sai ya kafa abin da yake zuciyar shi tukuna. Ina fatan fahimta. Amma a cikin tarihi da muke kanta ba ma cire aqida a ciki, babu darasa na aqida a ciki. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka kada a ruɗi 'ya'yan mutane da wannan magana wai ba inkari, kuma wai sai ya zama wai an yi inkarin wai malami ya zama kawariji, ana nema a kore mutane daga cin gajiyar iliminsa.